'Yan jam'iyyar Republican a Amurka sun ce gwamnatin Shugaba Donald Trump ba ta da shirin mamaye ƙasar Venezuela ko shiga yaƙin da zai ɗauki lokaci mai tsawo. Kakakin Majalisar Wakilai Mike Johnson ya bayyana cewa babu sojojin Amurka da ke zaune a Venezuela, kuma abin da aka yi ba mamaya ba ne. Ya ce matakin da aka ɗauka na baya-bayan nan ya shafi kama shugaban Venezuela Nicolas Maduro ne domin fuskantar tuhuma a kotu, ba wai sauya gwamnati ba. Shugaban kwamitin harkokin waje na majalisa Brian Mast ya ce gwamnatin Trump ba ta cikin tsarin yaƙe-yaƙen da ba su da iyaka, yana bai jaddada cewa ba za a maimaita irin abin da ya faru a Afghanistan ba. Sai dai jam'iyyar Democrat, ciki har da shugaba marasa rinjaye a majalisar dattawa Chuck Schumer, sun ce har yanzu akwai tambayoyi da dama da ba a ba su amsa ba, musamman game da rawar da Amurka za ta taka a Venezuela nan gaba. Ana sa ran majalisar dattawa za ta kaɗa ƙuri'a a wannan mako kan ƙudurin da zai hana ci gaba da amfani da ƙarfin soja a Venezuela ba tare da amincewar majalisa ba. Gwamnatin Trump na zargin Maduro da jagorantar safarar miyagun ƙwayoyi tare da wasu ƙungiyoyin ta'addanci, zargin da Maduro ya daɗe yana musantawa, yana mai cewa makirci ne domin mallakar arzikin man fetur na Venezuela.